Karkaɗe karkaɗe.
Ruwan mali yana da zurfi.
Mai sama hanya Allah kai haɗe mu.
Muna ɗi. Kuma ki zauna a gefen gadon mulki.
Ni Yakubu Muhammadu ki kallo.
Hadiza Kano idai ma ya lolo.
Ni sadi ɗan sai na wuce bala.
Sa'a Yusuf ka kallo.
Wanda suka fasan ni ke zawa kallo.
Maryam Fatima fi ƙauna da wani.
Ibrahim Ibrahim bana kilo.
Ni Haulat Aliyu fuskar ka na kallo.
Musbahu Ahmad.
Maryam Sakandale.
Muna ta murmushi yau an yi karkaɗe karkaɗe.
Ruwan mali yana da zurfi.
Mai sama hanya Allah kai haɗe mu. Abubakar Sani reshi na ya hago.
Nafisa.
Kai yara, haka babu sallama. Ba yara, ba ku da tarbiyya, ga sallama.
Ai ba magana sallama ba ce. Kin san yanayin gidan ba kowace magana ba ce ake masa sallama. Zauna, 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 ya haƙuri.
Me yake faruwa?
Abinda baba zai yi ya kyauta a cikin gidan nan. Ya kori wannan baiwar Allah, sannan kuma wai ya rasa wacce zai auro duk faɗin garin nan sai Hauwa.
Hauwan nan fa ita ce muka yi ta guje-guje da ita a gari. Wai kuma a ce baba zai aure ta saboda Allah.
Dalla malam, kai mana shiru da Allah. Duk wa cuce mu, wa jefa mu cikin wannan tashin hankalin? Ba kai ba ne da kun kama ta haka za ta faru.
To wallahi kar ai. In ku aka yi auren nan, wallahi zaman lafiya a gidan nan ya kare. Ko ni na girmi yarinyar nan.
To kai kake ta magana girma. Yau da zai auro ta ya kawo ta cikin gidan nan a yi zaman lafiya, to ai ba wani abu ba ne.
Ku dai ku dakata, ku dakata dan Allah. Me yasa ku ba ku da haƙuri a rayuwarku ne in? Kaman ba 'ya'yan musulmai kuke ba? Haka ake yi? Mahaifinku ne fa. Ba ku isa ku canja mai akalar abin da isa niyya zai yi ba. Ni kuma ni na haife shi, ni ce na isa da shi.
Kin isa da shi kike jin tsoron sa?
Ba na son rashin kunya. Za ku haihu wata rana, kuma ba kwa so a biyayya gare ku ne?
Kin ga Hajiya, kawai ki bi duk yinda zaki bi, kawai ki gaya masa. Kada ki sake kawai wannan auren.
Ni tun da kun ce kalma ta aure, ku bar shi. Ai ba zaman banza zai da ita ba. Fata ake dai auren idan yarinyar ta shigo, Allah isa ita ce mafi alheri tattare da shi.
Gana ce ta gaskiya yanzu nake so kin dai ji albarkacin bakin kowa. Abu na ƙarshe shine abin da zai biyo baya, wallahi za mu yi zanga-zanga a cikin gidan nan.
Kawo ma da ma na ma girme ta ma, waye ma bai girme ta ba ma ana. Kawai ki gaya masa shikenan.
Wallahi tallahi zanga-zanga za mu.
Ke a yi addu'a Allah ya kawo mafi alheri.
Wace addu'a shi ya raga miki ne?
Kaga da zo ka bani agogo na.
Mafi alheri ake addu'a.
Ki ja masa kunne.
Babu mara kunya banza.
Malam, ka cire takalmin nan.
Mahaifin naku ake faɗin.
Ka cire takalmin nan.
Me yasa ba ku da haƙuri ne?
Ba maganar rashin haƙuri, ke ma sai an yi magana ya kice tsoronsa kike wallahi.
Auren haramun ne?
Haramun ne.
Ku yi addu'a.
A aurenta haramun ne.
Kai, addu'a ake duk abin da bawa ya yi Allah isa haka shi ifi alheri.
Aurenta dai haramun ne wannan.
Da ije suna zaman banza da ita ba, ba kara auro ta aka ta cikin gida ba. Aure fa aka ce.
To, Hawa, ke da na tura makaranta a Kano, yanzu kika zo da zancen aure zaki yi? Ba abin da zan ce ba zan ce kakki aure ba. Amma dai ki san irin mijin da zaki aura. Kin ji kan? Ki kiyayi maza, ki kiyayi namiji. Namiji ba dan goyo ba ne. Saboda irin cin mutuncin da mahaifinki ya min a duniya ban taɓa ganin irin wannan cin mutunci ba. Ke kanki shaida ce, tunda muke da kenan kin taɓa ganin mahaifinki? Kin taɓa gana nuna miki hotonsa ma? Kin ga dai baki san irinsa ba, baki san kalarsa ba ma. Baki ne fari ne baki san shi ba tunda kina goye maka fito. Wani shi tukuna waye ma tsaya miki a zancen auren ne ma?
Nana na ƙawata ɗin nan? To kawunta shine ya shige gaba akan zancen auren.
To ai yayi kyau, ba damuwa. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Ni dai kin ganni dan ba wani abin da zan iya yi miki. A haka nan nake sai rufin asirin Allah, ba uwa ba uba ba dangin uwa ba na uba.
Umma to ai ko bikin ma ai kya zo.
Na je dai na ga ɗaki bayan kwana 2 irin na Bahaushe ko?
Allah ya sa mu dace.
Amin amin amin.
Kya bari in gaya miki gaskiya zancen da muka yi da saki. Gaskiya ba zan tsaya a garin nan ba, ina ji ina gani ba mutane ba ki aure. Kuma a ce wai shi ke wani ya haƙuri, a'a. Kawai da best ni kawai.
To yanzu me kake so a?
Kawai ni abin da nake so kawai a biya min kuɗi kawai fita ƙasashen waje kawai. Tunda Allah ya sake kina da rufe asiri, kina da kin san mutane. Kawai in so in je can yi karatu, duk lokacin da kika shirya ina can, you can call me back.
To yanzu kana magana a biya maka kuɗi, ka samu admission ne?
For now ban samu admission ba, amma kuɗi shine kuma once there is cash komai za a yi shi.
In aka maka haka shikenan hankalinka ya kwanta?
Yayi.
To ɗan dariya mana, kana ta wani bone.
To ai shi da kika kima sai a ce kina da wani big boy a can. Eh, wani standby ce yana can ya tsaya.
Alhaji, alhamdulillahi burinka yau ya cika. Ni zan bar maka gidanka kamar yadda ka buƙata in tafi. To amma baka tuna kai ɗin nan kana da ƴa mace wacce yake ƴarka ce, abin da kawa ɗan wani kuma sai an wana ka ko ba daɗe ko ba jima, faɗa ce ta Allah. To bari in ga maka kaji. Kai da baka san darajar mace ba, bari in gaya maka darajar mace. Ita ta ɗau cikinka, ta rene ka, ta haife ka, ta goya ka, ta ce da kai, ta shayar da kai, sannan ta kula da kai saboda kan wani abu ya cuce ka, ta rene ka har Allah Ubangiji ya kawo ka matsayin kaka. Amma kai ka sa toka ka shafe fuskarka, baka ganin mace da daraja. Wata rana za ka yi da na sani. Zan bar maka gidanka. Tsakanina da kai, Allah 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 ka bi min kadin abin da kai ɗin nan kamar Alhaji. Amma ko barka ka daɗa sanar da kai wani magana ɗaya. Wannan yaron dan kai ya koyi hali irin naka ya tashi da shi, ni ɗin nan zan tafi da abuna. In za mu ci ƙasa Allah ya hore mana mata tare. Amma in bar shi a nan gidan lala.
Yaki. Kin zo kin sami ina cin ki. Dan ki sani. Wannan baki da kike yi meye meye meye, Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza. Ai fu. Ba wanda zai mu. Gyatu ma gata nan. A kullum daga safe zuwa dare yadda kika san shan maganin in ciwon kai biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma, haka take tsinewa. Amma ba abin da ne ga nan tangarar balle ke. Kin zo kina wani magana ni a ce ba san darajar mace ba. Nawa na yi? Nawa na yi? Aure na ya kai 30 da wani abu. In ban san darajar su ba zan kona kuɗi na ne ina auren ku. Sannan kira ya wani kuma magana yaro ki ce da shi mana na ruwa da shi. Ai yadda tun da kika ciki ba san mai zaki hawa mace ko namiji ashe ba zan iya komai ba, ɗa na saukowa ya kama gaban shi. Da ya yafi kai ba ba ba. Ina rubuta amputation na amarya kake kawo nan gare ni. Ai. Ina gayyatar ƴaƴansu. Ku tafi mana ɗan ƙasa roƙon nan, ku tafi mana. Waiwayen banza waiwayen wofi. Ɗaurin auren yara ya to ni kenan.
Kalla, abin da isa na kirawo ka nan magana ce muhimmiya tsakanina da kai. Kaga dai zaman gidan nan gaskiya ya ishe ni. Tsufa ya kama ni, ƙwari ya tafi, ina son in samu kwanciyar hankali a rayuwata.
Gaskiya ne.
In samu hutu, ba na son hayaniya. Shine na ce ina so in barka da kai da iyalinka a cikin gidan nan. In ya so ni ka sama min ɗaya daga cikin sauran gidajenka. Ka mai da ni ciki in koma in zauna ni kaɗai kafin ta Allah ta zo ta riske ni kalla. Ka taimaka mana wannan.
A to ai wani maganan kuma tun gidaje na fa din fa ki sani duk kin san haya nake bayarwa, gidajen haya ne.
Eh, ai ba wani abu ba ne. Ni ma akwai 'yan kuɗi ɗina, ka san ai ina da kuɗaɗe. Sai na biya ka kuɗin hayar, ai ba wani abu ba ne mutum da kadararsa.
A ina zuwa. Da wannan ƙara ke da kanki ki je ki nemi gidan haya na wani guri ba nawa ba, wanda za ki je ki biya su idan an samu rashin cika alƙawari ko wani abin ya taso.
In mutunci zai ci maki ma ki ci masa mutunci. In rigima za ku ta darunku tsakaninku.
To shikenan, tunda haka ne ka nemo min na hayar a wani guri sai in biya su in zauna.
A'a, ni ba zan shiga tsakanin mai karɓan gidan haya da mai gidan haya ba. Ba ruwana, ba na son tashin hankali. Ƙara ku yi abunku. Ke ki kama ya kuka yi lokaci ya ƙare, ku yi gurmin ku ku ƙare. Hankali na kwance.
Au, da kaina zan je in nemi hayar?
Eh, yaushe zaki tare?
Eh, goben Allah da zan tashi.
To gobe zaki tashi? Eh to.
Eh.
Tun da an san gobe dai zaki tashi, ai shikenan, domin saboda san yadda zan yi in share min ɗakin a kulle. To sai a tafi.
Allahumma dinga gaisawa an kwana.
A'a, to karfa kuma ki ɗauki wannan ki sa a ranki. Kin ga dai a nan kusa kike. Ban san fa inda zaki je ki kama hanya ki je ki zauna ba. Ki zo a samu baki gani ba ki dinga surutu kaza ga ni kuma mai tafiye tafiye ne. Ko ba haka ba? Yawan tafiye tafiye nake yi, ba zama nake yi ba. Eh, in ƙarshen wata ne, a wata ne ko a wata biyu ki gani so ɗaya, kin ga kin samu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, kuma ki nemi wuri ki zauna. Shikenan da ba kiran?
Ka san me yasa na aika na ce ka zo?
A ba sani ba, na ce wurin zo da sauri in ji kiranki.
So nake ka bani miliyan 2 zan yi wasu sabgogin gabana.
Hawa, ca nake kwanan nan jin kusa sati bai ba ai. Kika karɓo wasu kuɗi a wurina. Kika ce kina son wannan abubuwan da na siyo miki. Duk aka haɗa kin ga saboda sha'anin bikin nan namu da zai zo kamata ya yi ai komai a natse, ko ba haka ba?
To shikenan, tunda ba za ka bani ba sai in fasa.
Yanzu dai wai miliyan 2 ɗin kike so shi yasa kika ɓata rai kika ɓata fuska.
Ka gani kawai ka bani miliyan 2. Nawa ne miliyan 2 a account ɗinka?
Yanzu amma dai ki dinga ɗaɗɗaga murya ai abin kunya ne a gurina saboda miliyan 2, miliyan 2 me? Tsaba kike so in baki in je in karɓo kuɗin a banki in zo baki da shi a mota ko a in baki a check ki je ki karɓa?
Ba na son tsaba, cek za ka bani. In je in withdrawing kayana da kaina.
Miliyan 2 baki me suke? Amma kina ta wani ɓaɓata fuska kina wani me yake fasa.
Shikenan, sweetheart.
Ha ba miliyan 2 bakin me yake? Kin san miliyan 2 me na waje ma an tsaya na ta wani surutu kaza kaza. Ki ba sa aure duk in gawa duniya zan yi za mu yi auren kuma ki ce kin fasa. Kin tsinka ni kenan.
Sannu.
Sannu.
Dama ina so in gaya ma baba. Ai na samu makaranta a Ingila.
Makaranta a Turai?
Eh.
Duk ƙasar nan karatun da ake yi. Ba za ka zauna kai ba shi ne sai ka je ka bi layi mutane na sa hannu kai ba ka je ka sa hannu ka je makarantar Turai. Ka ga mai kuɗin banza wanda ke da kuɗi. Ina kuɗin suke a wuri na ni? Ina nake da su?
Ai ba haka ba ne baba, yanayin abin nan din ne, scholarship ne, gwamnatin garin su za su ɗau nauyi na.
Oh, to akwai karatu. Ai ƙasan Turai akwai karatu. Yo kai nan fa suke zuwa suka koya wani, wani ya koya wani, wancan ya koya wancan, kuma ya koya maka. Aka samu turanci ina ka je ka same su.
Gaskiya.
Akwai karatu sosai kuwa.
Gaskiya ne.
Na eh
Shine ai nake so baba na je na yi karatu sosai.
haka.
Kaga in na dawo kamar yadda kake wahala a gidajen hayan nan ka karɓi kuɗi me ni sai ka bani sai in je komai sai in ma documenting ɗinsu.
In kwana 7 zan yi akan kwandala, sai in kwana 7 akan kwandala, sai na karɓi kayana na sa aljihuna.
To.
Ba kuma haihuwan ku na yi don ku ci gado na ba.
Wai da baba.
Don ba ci gadon kowa ba ni.
A wai da in yi documenting.
Ba a son da kamantin ɗin.
To.
Na ce ba a so. Duk gidanmu ne ma ba abin mun komai wannan gyatuman da kake gani ake kuke ta wani Allah ya bata tsawon rai, Allah ya bata tsawon rai, jin ku ba nake yi ba.
To, sai an jima.
Don haka za ka makarantar Turai?
A.
Kuɗin haya na ka karɓar mun. Ƙarya ne. Ha!
Ina za ka tafi ka ƙyale ni?
Sha za ki dinga irin wannan magana. Amma da sarai na zan tafi.
To promise me za ka dinga tunawa da ni idan ka tafi all the time.
Wannan ya zama dole. Amma gaskiya ba zan iya miki ba. Saboda ke matar aure ce. Ba zan taɓa manta da ke a rayuwata ba. Ke ɗin nan ke kika biya min kuɗin makaranta na so duk abin da na zama a dalilin ki. I never forget you. Because you touched my world.
Kalla, kalla.
Yanzu ina za ki kuma?
A'a, ka san yau ne na ce maka zan tashi daga nan gidan ko zan koma can gidan da na kama haya.
Baki ma tafi ba tun ni na ɗauka ma kin tafi?
Na haɗo 'yan kaya na gasu a cikin jaka. Ka taimaka mini a wannan motar taka ka kai ni can gidan.
A'a, ba dai mota ta ba.
Buɗe.
Tsaya an gaya maki wani magana. Tsaya. Tsaya. Ki buɗe me? Wannan motar? To Allah ki dakata mu. Motar da na canza kwanakin baya kake shiga kika dinga zuba tari a cikin motata. Eh? Sit din gaba ɗaya fa sai da aka canza aka sa da fata. Abin zaman. Kayan ki ko da kike magana na tura yan amalanki sai su ɗauka su ce a kai miki a tara miki tarkacen ki.
Amalanke.
Wurin na da nisa ne?
Eh.
Inda aka samu.
A'a, a can bayan gari.
Tsare ki tsawon ki bayan gari na wurin makabarta ba?
Eh.
Eh, ga gidan yari ga makabarta, to kina tsakiya kina koko kin shiga daga ciki gangare ne?
Zan jira sai an jima sai ka kai.
Me a cikin kani?
Tsummo karana ne da
Tsaya tsaya.
Kalla.
Abin nan ai saboda abin nan. Ai saboda wani abun haka ko yana ciki.
Ni zan matar ka sata.
Ni na ce kin yi sata yau dai ake gudu kurum. Amma ai ina ake ba ƙarfin sata sai dai yau. Yau abun gudu ne baba. Aje a ce kuma an hada da na yara kuma an kin ga sai a ji kunya.
To shike. To riƙe mun mu tafi daki kamar da
A ni ba zan abin da yasa da yamman da in na zo na ɗauka sai in ɗauka daga nan akai miki.
Ba komai zan ɗauka da kaina.
To. Ta gani. Ki je ki tuntsire ki ce kuma na miki wani abu. Da zo in same ki. Menene? Hai, hai, hai. Wannan gyatuma tana kuntata mani.
To ni kin ce min zaki aure kuma ni haka yanzu ban ji wani bayani ba.
To wani bayani zaki ji Nana?
Aw ba wani bayani haka zaki je ki shiga gidan mijin kai tsaye? Ba wani bayani na dan mallake miji dan wani siddabar da duk babu?
To me zan yi?
Bari in gaya miki. Dole ki je ki shiga ki fita ki mallake shi duk abin da kika shuka a gidan daidai ne. Ko ƙarya kika yi a ce gaskiya kika yi. In kika faɗi magana ba mai tsallakewa shine magana. Dan haka yanzu abin da zan gaya miki. Ki shirya zan kai ki wajen wani gawurtaccen malami in gaya miki sha yanzu magani yanzu. Duk abin da ba kika zuba abinci idan ya ci abincin nan aikin gama ya riga ya gama sai abin da kika gaya masa.
Haba. Ki ce za mu tankaɗi arziki.
Ki akwai wani gishiri ma da yake bayarwa. Wannan gishirin kika zuba shi a miya duk wanda ya ci miya ne sai abin da kika yi da shi.
Nana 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 kenan ba ki da burin biye biye. Shi yasa kike haka?
Shaida ma
Bari ga miki lemu, bari dai in ga miki lemu.
Dan ina nuna miki hanya shi zaki min mummunar shaida.
Hawa! Hawa! Hawa!
Wai wace ce ke da zaki dinga kira na?
Zo nan in gaya miki kowa ce ni zo zo zo. Ni uwar mijinki ce in baki san ni ba.
To uwar mijina uwata ce?
Yarinya. Amma ke kanki kin san cewa a al'adance ya kamata idan aka kawo amarya gida tun da gida ɗaya muke da ke danginki su kawo ki wurina ki gaishe ni ki ganni in ganki ki san ni ko kuma mijinki ya kawo ki ya ki gaida ni.
To gaisuwa na zo yi? Ce miki ne gaisuwa aka kawo ni gidan nan to bari in gaya miki. Zama aure na zo yi ba gaisuwa na zo yi ba. Kale in je in gaishe ki a ce na ce ko? To ban gaisar din ba.
Wace irin fitsararriyar yarinya ce ki?
Kar ki sani ki ce kai miki fitsara ga kiran fitsararriya? Akwai fitsararriya da ta wuce ki munafuka?
Ni ce tsohuwar ba.
An gaya miki.
Allah na wayo Allah.
Dan me zaki? Sannu sannu kaka sannu kaka sannu.
Kai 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 kai.
Kaka babu ne tiyo kaka fa.
Ta dake ta ta dake ta ta kada ita.
Ba ka ne tiyo kaka ba.
Ya za ta doke ta?
Ba ka kaka ba. Kaka ta kaka fa.
Tare da su da maman su suna ta duka na.
Kika kai ta kasa.
Tallahi tallahi suna ta taka
Ta kai ta kasa.
Ta na dama.
Amma kai dan banza ne baka ga abin da ta yi min ba.
In kin ƙara zagi na, in kin ƙara zagi na wallahi.
Kalla ne kake
Na gaya miki da hanci kamar tubani.
An zage ka.
Wallahi kai kake ƙara ce dan banza.
An ce maka dan banza.
Kai kake ƙara ce dan banza.
An zage ka.
Sai na ƙwace ki da baki kuwa.
Ka isa baka ma da uwa uwanka.
Mare
Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara.
Hakkin uwa wannan shi ne hakkin uwa.
Allah ya ƙara. Kai ma ka zo kai jihadi. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara. Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara. Hakkin uwa wasa ne.
Hakkin uwa wasa ne.
Allah kaga za a cuce ni.
Hakkin
Allah kaga za a cuce ni.
Hakkin uwa wasa ne.
Abubakar. Dalilin da yasa na ce ku zo. Tattarawa za ku yi. Ku tafiya ku. Na kore ku.
To amma ai ina ganin dai Alhaji ai gata muka yi mako. Mutumin da ya kare mutuncin mahaifiyarka ai mai ƙaunarka ne ko? Shi ne mu muka zama kuma jaza'i muka zama jaraba.
Mene ina ruwanku da ita? Kuna magana wata tsohuwa ina ruwanku da ita? Me ya haɗin ku da ita ku yanzu me ya nasaba ku da ita? Kuma neman gatan kenan? Matata ku bari ku ci mata mutunci? Shi ne gatan, shi ne kun gata? Gatan banza gatan wofi na ku. A kama hanya a tafi.
To baba, mu ba za mu ce maka yi haƙuri don ka kore mu ba akan wannan abu. Ni dai ina ganin gata muka maka a wannan abu, amma tunda kai ka ga ba wani abu ne, mu dai ba za mu ce maka yi haƙuri ba, za mu tafi. Mun sani Allah baya bacci, kuma Ubangiji Allah haɗa kowa da rabansa.
Zancen banza zancen wofi, ni za ku ga mana haɗa kowa da rabansa? Ai ni alhamdulillah. Ku ce za ku fita nema, Allah haɗa ku da rabon a tafi.
Shi Allah ba rawa ake masa ba ba mutum ba komai.
Ya!
Kuma muna tare da Allah.
Allah ta canya. Ni za ku yaushe gata? Tsohuwa ki dinga ja mana masifa? Tsohuwa kullum ki ja mana tashin hankali. Tsawon ran kenan?
Na kuma in zo in yi sallah kafin na.
Sai ba a samu zuwa layi zuwa wajen menene da Allah. Ka ga rabo na minan lahi? Rabo daga sama, rabo na minan lahi.
Kuke su akan mu shigo.
Kai, kai ba ni ba ni.
Menene haka? Me haka? Me zan gani haka? Me haka?
Me?
Ban ga kun san abincin wa kuke ci kuwa?
Abincin waye?
Na mai gidan nan ne fa, na babanku ne fa kuke ci.
A ke. Idan kin ci abincin nan ma ne? Ina ban ido.
Wani da kai da kajin mallaka wuya ne. Je ki da Allah, kin gama aiki.
Ke. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba ki tafi daga gurin nan ba, za mu lakana miki uban duka. Ba.
Shikenan. Baban naku zai dawo cikin gidan. Ba babanku ba shi ya kawo abincin ko?
To dawo mana.
Shi yasa kuke ci, to zai dawo.
Eh. Ku guje kula kamar Allah. Jin yunwa kawai. Me a wancan?
Kai, kai, tsaya
Tsaya da Allah ku ci abinci
Wai tsaya mana, kun yi bismillah?
Ai dole bismillah, wanda kake tsora mata.
Yarinyar nan fa ni tsoron ta nake, kafa ta dan barbada wasu abubuwa.
Kana nawa babara amma ba abin da ya same mu balle ta nan. Za ta iya.
Kai kake tsoron uwa na barbada.
Wallahi.
Haba. Haba barka. Ai abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce, zauna mana.
Ta. Ba a kin wata mutane an ce da barawo ya gudu.
Hajiya, abin da ke tafi da ni, na zo in sanar miki cewa Alhaji dai ya sake ni.
Ai, Allah na tuba. Ai dama na san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Ai abin da ya ci doma bai barin awai. Lokacin da aka kawo ki gidan nan kika zauna ba ke ma ki yi wannan ki ce wannan ki nuna min wannan. Na ce a dai in dai wannan ne ana tafi. Abin da ya koro ni ke ma yana tafi. Yau gashi ranar ta zo. Alhamdulillahi, ni na gode wa Allah.
Kin san kuma wani abin haushi? Abin takaici. Wai duk ya je ya rasa yarinyar da ko matar da zai aura a garin nan sai ya je auro yarinya ɗan ƙarama?
To ai dama haka yake. Soja ya ne soja ya kwan. Ya aura ya saki ne haka yake.
Hajiya, ina Hawa?
Ai Hawa tana ɗakin ta, an mata aure ai. Hawa tana Kano.
Ban gane. Kina nufin Hajiya har aka ɗaura wa yarinyar nan aure amma kika kasa sanar da mu?
To yanzu yaushe ga irin halin da muke ciki na fito na barku. Yaya za a yi a ce na gaya muku wani zancen biki?
Ai gani ne idan na aika miki gora ma ba zuwa zaki ba. Shi isa kika gani ko ta kanku ban ba, ni ke ta uban ma ba abu ta kansa ba. Uban ma ba a gaya masa ba.
Me dalili?
Abin da ya sa saboda tunda na baro gidansa bai taɓa kulawa da mu ba. Bai san an fito da yarinya ba. Ba cinsa, ba shansa, ba suturarsa. Ɗan uwana suka ce a raba da shi, ai dai ubanta ne dai ko? Akwai ranar ƙin dillanci.
Shi mai hali dai baya fasa halinsa.
A to dama ɗan autalle.
Kin ga dai dan auta ne ko?
Gashi nan fa.
Hajiya, kin san abin da yasa na taho da yaron nan? Azabar yunwa a gidan nan Hajiya. Inda kika ga mun fito wanda suka fito daga prison. Haka muka fito daga gidan Alhaji kamar wanda ina irin masu gudun hijiran nan. Wallahi da na koma gida har sai da aka yi jinya ta.
Na ce da ku ba komai ba ne yasa na ce ku zo. Dalilin da aka aje mana abinci kuka ɗauka kuka cinye mana abinci shi nake so in sani, in san dalilin ku.
Kaga ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne, abincinka ne, mu kuma ƴaƴanka ne, muna jin yunwa muka ci.
Kuma zuwa mu kai maka gani mun ɗauka ka gama.
Na gama. Ku tada abinci da aka ɗauka ku ci ka ce na ka ɗauka na gama.
To ai baba, bai kuke ansa laifin da ba ku sani ba, me muka yi ne baba?
Ba ma yi ba kenan, ƙarya kenan ko? Shi yasa kuka ci? Ni da ku mu haɗa kwano abinci da ku? Matata ta dafa mini girki. Ku ku ɗauka ku ku za ku ci? Mun zama daidai kenan da ni da ku?
Haba Abba, ku tsaya. Abba kai kaga ku tsaya dan Allah kuma ba shi haƙuri.
Tunda Allah ya sa kai kana da sauran hankali. Na yafe maka.
Na gode, amma su ma
Zamanin da za ku kai tafiya na kore ku gidan nan ka iya waiwaye. Amma wanda duk wanda ya waiwaya ban yafe mashi ba.
Wallahi ba inda za mu je, mu da gidanmu a ce ba, wallahi ni ba zan tafi ba. Ba gidanmu ba ne?
Tsaya, tashi mana.
Da gidanmu ba mu a ce wa mutum ya tafi, ni ba inda zan yi.
Aga da Allah kuma tare mu ba shi haƙuri.
To wai kuna son zan ta ba shi haƙuri, mun zama ai da mu je.
To ina
Ai ba zancen banza. Gidan wani ku ni gidan wani ne ni ba ni ne abu na ba. Ai ku magana ku je ku samu ku dundura nan ku ɗauka ku gada da ita. Inda ma kuka taka. A ne bai adiya. Ga ja'irin yaron da ya sake tako mana gida. Kafa kuma na share shi.
Na gaji, na gaji, na gaji, ni wannan auren ya ishe ni gaskiya, so nake in fita.
Wai kin gaji da me?
Da wannan auren.
To in ban da abinki ba. Wani gajiya kika yi, me kika yi, me kika samu? Ke kin ga barin gaya miki da sauran aiki a gaban kin ga ki tsaya. Ki raba shi da 'ya'yan shi kaf. Sannan shi kansa ki kane ne ki samu ki haihu da shi, sannan kika haihu da shi, sannan an kashe shi ma za a yi sai a kashe shi. Kafin nan ke ma kina da wani abu a gidan.
Yanzu na zama zan yi har sai na yi ciki?
To ba za ki tsaya ki ciki baiwa Allah. Me kika samu yanzu in kika fita? Ai sai ki tsaya tukuna kina da cikin ma ai kwasa za ki yi. Idan kika haihu ma ki kwasa ki ɗiba. Sai mu san yadda za a yi abu ya faskara sai mu kashe shi, kowa ma sai ya huta, ai ba kan mu faru aka fara kisa ba. Kisa ba wani bakon abu ba ne.
Na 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 na. Na na da kuɗi kenan.
To tsaya ki zo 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 miki karatun ta nutsu.
Allah ko?
A'a. Ke wallahi ga kika kamar wayayya amma ba kun tsagin gindin mai doki ba ki san komai ba. Matsala ta da ke kenan. Na dai gaya miki yanzu.
Ya ga yake gaya mun.
Ba zan gaya maka ba sai in mudan sirrin ya zo zan faɗa a gabansa.
Yanzu tsakanin mu da ke yau akwai wani abu da ya kamata mu rinka magana mu sai an tara yara sai yaro ya zo su ji tsakanin mu da ke. Ca nake in wani abu ya ɓaci ko wani magana ne na gyara mu gyara da ni da ke. Amma me na yaro to dama na ce zuwa yi.
Ai gara ya zo ɗin.
Amma alaikum salam. Razu.
An ce kana magana da
Eh, ne maka nake ga shi ya zo.
Ka san menene ƴaƴan gidanka gabaki ɗaya kakaf ɗinsu ba su da tarbiyya. Gabaki ɗaya su babu wanda yake da tarbiyya. Could you imagine abin da wannan mudan sirrin ya min? Ina wanka ya zo yana leƙa ni ta kiko. Nisa.
Kai, kai, what the hell are you talking about? Ni in leƙa ki a banɗaki, ina leƙa ki a banɗaki me zan gano a wajen? What is there? Look at the things. Ni ki ce na leƙa ki bullshit. Get out!
Ba ka da kunya.
Kai,
Ka je kana wanka ka leƙa ta.
Kana ji yana insulting ɗina a gabanka.
No, no, no.
In your presence.
Ba da keke. No, ba da keke ba. Yau ta kan ɗana ce da ni bushmi. Ka ga da
Kana
ni zan leƙa na gano a nan wajen. Dan da abin da ke amma sai ka ɗauka, kalli ka ba, kai, kai.
Kai yau ta sami